Na san mutane da yawa da suke aiki da inkjet printer suna mamakin ta ya aka yi wannan inkjet printer ne yake aiki. What's up, curious guys? Inkjet printer shine irin printer da yake aiki da ink ruwa-ruwa. Sannan kuma yau zan gaya muku ta ya aka yi haka yake aiki. Bari mu fara amfani da black and white printer. Idan muka gane wancan, gane color printing ɗin ba zai baka wahala ba. Abun da yake faruwa shine abun da yake ɗauke da wannan ink ɗin a ciki mai suna cartridge yana saka wasu kananun kananun ɗigo wani ake kiransu da suna dots a jikin paper. Sannan kuma ba wai yana zubar da su ne haka kawai ba, a'a, ana control nashi ne da wani abu da ake kiransu da suna heat resistor. Wannan heat resistor ɗin wani ƙaramin wani abu ne kamar coil a ciki wanda idan aka bashi wutar lantarki yana ɗaukan zafi kusan 100 degrees Celsius per micrometer. Wannan abun sai ya ba da pressure ma wannan ink ɗin, sai ink ɗin ya fita a wancan ramin. Sannan kuma kowane cartridge yana da ramuka a kasan shi ƙanana, ramukan nan suna da yawa, ya bambanta da irin kalan cartridge ɗin. Sannan kuma kowane rami kwalli ɗaya ana control nashi ne. Sannan kuma wato ainihin bakin wancan ramin da yake zubar da wancan ink ɗin da kuma wannan curvature, to wancan abubuwan suna saka wato ainihin abun nan ba zai yoye ba sai idan har an bashi pressure. Hakan yake saka ink ya ɓilla a daidai inda ake so ya ɓilla. Sannan kuma bayan wancan resistor ɗin ya kawo wancan abun ya tafasa a cikin wani micrometer, sannan kuma ya zubar da ink ɗin daidai inda ake so ya zuba, wato sabbin ink kuma za su ƙara cikace wannan wurin saboda aiki na gaba. Sannan kuma wannan dot ɗin yana iya bambanta dangane da abun da ake kiran shi da suna viscosity. Ma'anan viscosity shine wato ainihin kaurin abun da yake ruwa-ruwa. Yanzu kamar misali ruwa bai da kauri kamar mai, wanda haka yana nufin cewa mai yana da higher viscosity than shi karan kanshi ruwa. Saboda haka wannan circumference, curvature, wannan back pressure, surface tension da kuma wannan meniscus, abun da ruwa yake gyara shi kamar U hakan nan, duka wayannan abubuwan suna taimakawa wajen wato ainihin sake ink daidai inda yake da kuma ƙara replacing na ink ɗin. Sannan kuma ink ɗin da ake so a saka ba zai yi fita fiye da yadda ake so a saka shi ba ma. Sannan kuma dangane da yadda printer yake, akwai rollers, ma'ana motorai biyu a ko'ina, wasu suna tafiya da wannan cartridge ɗin ne zuwa gaba da baya, wasu kuma suna tafiya da wannan paper ne zuwa gaba da baya. Sannan duka wayannan movement ɗin an ba su specific movement ne saboda a samu a gyara daidai irin hoton da ake so a cire. Sannan kuma ba wai kamar yadda kuke gani a cikin wannan zanen ba. A cikin wannan zanen idan kana gani, kamar misali ɗigo tara yake yi a zuwa ɗaya. To a asalin yadda cartridge yake aiki a cikin printer yana iya yin ɗigo 1000 ne a zuwa guda ɗaya, wanda aka fi sanin shi da suna DPI, ma'ana dot per inch. Sannan kuma printocin da sun kasance wannan cartridge nasu ɗin yana zuwa gaba ne duka sannan ya dawo baya duka, wanda haka yake saka ya yi wani tafiyan da ba amfani, ma'ana idan inda zai je ɗin ma ba abun da zai printing, ko da ba zai sake ink a wancan wurin ba, an riga an yi programming nashi sai ya je can ƙarshe ya ƙara dawowa. Amma printocin zamani na yanzu za a iya musu inputting na algorithm na precise path ɗin da za su bi, ma'ana dai yanzu printer yanzu cartridge nashi ba zai je inda babu ink ba kamar yadda kuke gani a wannan bidiyon ba, a'a, an riga an zana mishi tafiyan da zai yi da kuma inda zai zuba ink ɗin, wanda hakan zai saka wannan printing ɗin ya fi sauri akan printocin da. Sannan kuma da print head ɗin da shi karan kanshi paper duka ana control nasu ne da wani abu da ake kiran shi da suna stepper motor. Print head ɗin kaɗai yana da kusan ɓuli-ɓuli kusan guda 2000 zuwa 3000 ma dangane da bambancin cartridge ɗin. Sannan kuma a zuwa ɗaya wato printer yana iya wato ainihin printing na 300 DPI, ma'ana 300 dot per inch. Hakan zai sa ka gane cewa wayannan ɗigon da kake gani ba kamar yadda kake ganin su a hoto ba ne, ƙanana ne sosai, wanda wannan ƙananan ne ya saka idan ka kalli hoton sai ka rasa ta ya ma aka printing. To amma su da wannan ɗigo-ɗigo ɗin aka yi printing nashi. To idan muka dawo ta color kuma fa, mun riga mun san muna da primary colors a duniya guda uku ne, wato RGB. Idan kun duba bidiyo na na pixel na yi magana a kai. To amma na pixel fa daban yake da wannan. Me yasa? Saboda shi na pixel additive method ne, sannan kuma wannan subtractive method ne. Bari muku bayani yadda za ku fahimta. Yanzu misali a ce ka ɗauko toci guda biyu, ɗaya ja sannan kuma ɗaya green. Idan ka haska su, tsakiyan zai baka pure yellow ne. Amma fa idan ka ce za ka gwada hakan ta hanyar ɗaukan kaloli guda biyu, ka ɗauki ja, su wancan ja ɗin, sannan ka ɗauki two green ka haɗa su, ba zai baka yellow ba. Kuma zai baka yellow, zai baka yellow ne mai duhu. Daman ku dai kun san cewa ganin mu yana amfani ne da haske, hakan ne ma yasa ba za ka iya gani a cikin duhu ba. To shi abin da yake faruwa shine da pixel ɗin da shi wannan misali da na bayar na toci ɗin, duka ɗin su ne hasken karan kansu, wanda haka ya sa ko da a cikin duhu idan ka haska za su baka yellow ne. Saboda me? Saboda hasken yana zuwa directly zuwa cikin idonka ne.
Amma shi na color kuma fa, sai haske ya daki wancan color ne sannan sai ya reflecting zuwa cikin idonka. Sannan kuma duk wani color da kake gani a duniya, ma'ana idan kana kallon abu ja ne, to bai kasance ja ba ne, ma'ana sauran color da ya saura wanda ya shiga idonka ne shine ja. Ma'ana da kaloli duka suka dake shi, saboda haske gaba ɗaya, kamar misali fari yana da wato ainihin gaba ɗaya kaloli guda bakwai da ake samu a jikin shi wanda aka fi sani da RGB. Shi ma na yi magana a bidiyo na na baya. Wanda idan ka kalli abu wancan launin, to duka sauran kalolin shi ya janye su ne, sai ya bar iya wancan launin ya wato ainihin jawo fuskanka. Hakan ne yasa kake ganin abun a matsayin wancan launin da yasa kake ganin shi. To shi a subtractive method kenan, ma'ana ya yi subtracting na duka sauran colors ɗin sai bar maka iya wanda yake so ya tafi idonka. Idan muka duba ta ɓangaren wannan mix na color guda biyun nan, ba za mu gane haka ba sai mun yi viewing nashi into molecular level. Idan muka zo molecular level, za mu ga yadda ja da wannan green ɗin suka cakuɗu. Idan green ne kaɗai a wurin, haske ya dake shi zai yi duka sauran kalon sannan ya fito da green. Amma idan ya kasance kasa green ne, sama kuma ja ne, kalan da yake so ya fitar green ne, amma kuma sama da ya kasance ja ne, babu wani kalan da zai penetrate ta cikin shi sai ja ɗin. Hakan zai saka wancan wurin ya bada baƙi. To hakan ne fa zai saka a dinga ɗan samun wato ɓangaren da suke baki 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 a jikin wannan abun duka, wanda overall wannan picture ɗin shi yasa za mu kalli wato ainihin photon nan a matsayin dull yellow, ko kuma mu kalle shi a matsayin yellow mai duhu. Wanda haka ne ya saka ba za ka yi amfani da color RGB ka saka a cikin printer ka kuma ka yi tunanin ya maka printing na abu yadda kake ganin kalan a zahirance a jikin screen na kwamfutan ka ba, saboda screen na kwamfutan ka yana aiki da additive method ne, irin wato pixel kenan, sannan kuma shi printer ka yana aiki da subtractive method ne, wato mixing na ink kenan. To yanzu wani color za ka yi amfani da shi kenan? Dole sai ka yi inverting na wayannan primary colors ɗin gaba ɗaya. Inverse color na red wato ja shine cyan, inverse color na green wato kore shine magenta, sannan inverse color na blue wato shuɗi shine yellow. Hakan ne yasa za ka iya amfani da CMY, wato cyan, magenta and yellow, wajen kirkiran color ko kuma wajen maida abin da kake kallo a jikin device na kwamfutan ka ya fito sak yadda kake kallon shi a jikin wato paper ka ta hanyar amfani da ink ruwa. Sannan kuma hakan zai saka misali idan kana so ka gyara color na green wato kore, za ka haɗa wato shi cyan da kuma yellow ne, hakan zai baka kore mai kyau. To ta yaya kai wannan color suke printing na launi wato mai haske da kuma launi mai duhu? Tunda dai ka riga ka san launuka guda uku ka sa, yanzu misali ka riga ka sa mishi yellow ne, to ta yaya za a yi ya yi wato ainihin printing na yellow wato da yake da duhu da kuma yellow da yake da haske? To yanzu idan muka ɗauki misalin green, abin da yake faruwa shine shi wannan printer yana tricking, ma'ana yana yi wa kwakwalwar mu wayo ne. Yanzu misali idan yana so ya gyara launukan da suke da haske, tunda ka san babu fari a ciki ko wani abu, to zai zuba wayannan ɗigo-ɗigon ne suna ɗan nesa da juna. Hakan zai saka ka kalli overall hoton a matsayin wato ainihin yana ɗan haske haka. Sannan kuma mafi girman ratan da yake tsakanin ɗigo ɗaya da wani ɗigo ɗaya, mafi hasken da za ka kalla na wancan launi ɗin. To idan yana so ya gyara shade kuma fa, ma'ana idan yana so ya gyara launuka masu duhu, a nan kuma shine cartridge na huɗu ya zo, wato black kenan, amma kuma a printer ana kiran shi da suna key. Shi wannan black ɗin ba wai kamar yadda kake tunani idan kana so ka gyara launi mai ɗan duhu sai ka wato ainihin saka mishi baƙi ba, bayan wancan launin ya ɗiga sai a ƙara mishi baƙi ba. Hakan yana iya aiki, to amma idan kana so ka gyara shi wato ainihin launin can yayi wato ainihin duhu fiye da yadda yake fa. Saboda bari in gaya maka, wato ɗigon da yake zuwa daga cartridge na baƙi da kuma ɗigon da yake zuwa daga cartridge na green duka wato ainihin girman su ɗaya ne. Wanda hakan yake saka wato akwai iya inda zai iya tsayawa wajen baka launin da yake da duhu. Amma idan kana so ka yi ya wuce haka, to wannan ma printer yana iya yi wa kwakwalwar mu wayo ta hanyar wato saka wayannan ɗigo baƙi-baƙi ɗin a tsakiya. Sannan mafi yawan ɗigo baƙi-baƙi da ya saka a tsakiya, mafi duhun yanda za mu kalli wancan launin kenan. Saboda haka a taƙaice kenan yanda printer inkjet take aiki. Idan ka gane wannan darasi, kar ka manta ka yi follow, ka yi like, sannan ka yi comment menene kake so a maka bayani akai na gaba. Bar wasa.